Idan kana son ka auna mutane don ka gane hankalinsu da iliminsu, to ka auna su da waɗannan abun guda shida wanda Sayyiduna Ali ibn Abi Talib yake faɗi. Sayyiduna Ali ibn Abi Talib ya ce ana gane jahilin mutum da abu guda shida ne. Ya ce algadabu min ghairi shay'in, mutum ya yi fishi babu dalili, mutum ya kama fishi yana faɗa babu dalili kuma ba abun da aka masa. Na biyu, alkalamu fi gairi naf'i, mutum yana magana maganan da bai da amfani, wanda ƙarshe sai dai a rubuta masa zunubi. Na uku, al'atiyatu fi gairi mawdi'iha, ba da kyauta a gurin da ba nan ya dace a ba da ba. Akwai wanda suke kusa da kai suna buƙata, amma sai ka ɗauka ka je kana neman gwaninta da bajinta wanda ko ka bashi ba zai gode ba. Na huɗu, wa an ya'rifa sadiqahu min aduwihi, ma'ana wa Allah ya arifa sadiqahu min aduwihi, ya zamanto bai san mutumin da yake son sa daga abokin gabansa ba, ma'ana mutumin da baya gane makiyinsa daga masoyinsa. Sannan ifsha'u sirri, na biyar shine mutum mai sake baki yana faɗan sirrinsa da yake ɓoye. Na shida kuma as-siqatu bi kulli ahadin, yarda da kowa da kowa. Sayyiduna Ali ya ce duk wanda ka gan shi da waɗannan ɗabi'un guda shida, to ka tabbatar da cewa wannan mutum ba yi da ilimi kuma ba yi da makoma mai kyau. Kamar dai faɗin Ibnu Ata'illahi Sakandari da yake cewa man ra'aitahu mujiban an kulli ma su'il wa mu'abbiran an kulli ma shahid fastadilla bizalika ala wujudi jahlihi. Wanda kaga yana magana akan duk abin da ya gani, yana amsa duk abin da aka tambaye shi, wa zakiran kullama alimu, duk abin da ya sani yana iya faɗa, to ka tabbatar da wannan akan wannan mutum jahili ne kuma wannan mutum ba mai ilimi ba ne. To Sayyidina Ali ya ce in kana son ka gane mutum mai ilimi ga barin jahili, da waɗannan abubuwa guda shida za ka auna shi.